Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Blogs. A yau ma muna tare da 'yan mata 10 da suka fi kowa kyau a Afirka. Ma'ana, 'yan mata waɗanda ba su da aure da suka fi kyau a Afirka, da su muke tare a yau. Sai ku buɗe kunnuwanku da kyau da kuma idanuwanku domin ku gane wa idonku, ku kuma shaida abin da muke nufi da 'yan mata 10 da suka fi kyau a Afirka. Sannan idan yau ne zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka saukar da wani sabon shiri. Muna godiya. Za mu fara da ta 10 zuwa ta ɗaya, amma na tabbatar da ta ƙarshen, ma'ana ta ɗaya, za ta ba ku mamaki matuƙa. So za mu fara da ta 10 a yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, budurwa ta 10 ita ce Ille Moza from Uganda, ma'ana 'yar ƙasar Uganda. Wajen wakiltar ƙasar Uganda, Ille an santa da fatarta ta asali mai kyau, fara'a da kuma murmushi mai sanyaya rai. Tana wakiltar sabon tsarin matan gabashin Afirka masu amfani da damarsu wajen haɗa kyau da kuma taimakon al'umma. Ta gaba, budurwa ta gaba a nan ita ce Latricia Lantsawi daga Tanzania. Latricia ta haɗa kyan gargajiya na ƙasar Tanzania da salon zamani. An santa da fara'a da kuma farin jini, kuma tana ɗaya daga cikin taurari masu tasowa cikin sauri a fannin kyan gani da ƙawa a Afirka. Budurwa ta gaba ta kuma takwas ita ce Nura Njikam daga ƙasar Kamaru. An san Nura sosai saboda natsuwa da kuma kwarjininta na musamman. Ƙwarewarta fannin fafatuka da kuma shugabanci ya sa ta zama fitacciyar wakiliyar kyan tsakiyar Afirka. Budurwar da ke a gaba ita ce Fatima Kone daga ƙasar Ivory Coast. Wajen wakiltar kyan yammacin Afirka, Fatima ta fito fili da fatar ta mai santsi da sheƙi, fasalin fuska mai kyau da kuma salon sanya kaya na zamani wanda ke nuna rantsatsen al'adun birnin Abidjan. Budurwa ta gaba, ma'ana ta shida, ba tare da ɓata lokaci ba, ita ce Teresa Muhenje Akala daga ƙasar Kenya. A matsayinta na ɗaya daga cikin shahararrun matan da tauraruwarsu ke haskawa a gabashin Afirka, Theresa tana da dogon siririn jiki, murmushi mai ɗaukar hankali da kuma sha'awar ayyukan ci gaban al'umma. Budurwar da ke gaba a wannan jeri ita ce Ruth Yirgalem daga ƙasar Habasha, ma'ana Ethiopia. Wajen wakiltar ƙasar Habasha, Ruth tana da kyan nan na asali da aka sani da mutanen gabashin Afirka. Idanuwa masu kyan gaske, fuska mai tsari da kuma kyan da ke fitowa fili ba tare da an sha wahalar neman inda yake ba. Budurwa ta huɗu da ke kan gaba ita ce Tamuna Sowe Karibi George daga Nigeria, wadda ta wakilci Najeriya a matakin duniya kuma babbar mai fafutuka a gasar nan ta Miss World, ma'ana shugabar kyau ta duniya. Tamuna Sowe tana da matuƙar ƙwarin gwiwa, murmushi mai ƙayatarwa da kuma kaifin basira da ke ɗaukar hankali. Budurwar da ke ta uku ita ce Chidinma Adetshina, 'yar asalin ƙasar Najeriya. Bayan nasarar tarihi da ta kafa a matsayin Miss Universe ta Najeriya, kuma ta zo ta biyu a gasar Miss Universe ta duniya. Chidinma ta kasance mace mai juriya, kwarjini da kyan gaske wadda ya fito da ita a fili a faɗin duniya. Budurwar da ke ta biyu a wannan jeri namu na masu kyau na Afirka ita ce Qhawekazi Mazaleni, 'yar ƙasar Afirka ta Kudu. Ita ce ke riƙe da kambun shugabar kyau da ke ƙasar Afirka ta Kudu na yanzu. Qhawekazi ta sake fasalta yanayin kyan zamani da gasar gano zakaru da kazar-kazar ɗinta. Bayyanarta a bainar jama'a da ayyukan al'adu sun sanya ta zama a gaba-gaba a kafafen yaɗa labarai na Afirka. Shugabar kyau ta Afirka wacce ta fi kowacce kyau a Afirka, ma'ana ta ɗaya a wannan jeri namu, ita ce Stephanie Oben, 'yar asalin ƙasar Kamaru, wadda aka rantsar a matsayin shugabar kyau ta Afirka ta wannan shekara ta 2026. Stephanie ta zama babbar alama ta kyan zamani da shugabanci a Afirka. Baya ga kyan fuska, fitacciyar mai fafutukar jin kai ce da ke mayar da hankali kan tallafawa mata da matasa. A wannan gaɓar ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo namu. Da Allah idan kun ji daɗin kallonsa, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da wani sabon shiri. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sai an jima, for now.